Wayannan motoci ga su nan guda bakwai ko kuma hakimai guda bakwai. Kowane hakimi za a bashi motarsa.
Roƙona gare ku iyayen ƙasa, ina son hakimai saurare da kyau.
Dubi yanda yake aiki Bala na ta gyara jihar mu a hankula. Addu'a ya kamata kawai mu yi, Allah taimaki kowane shugaba.
Dubi yanda yake aiki Bala.
Kowa ya san cewa mai girma gwamna a matsayinsa na gwamna ya yarda cewa ba a shugabanci ya gudana sai an samu kayan aikin da ya dace a samu. Kuma ya yarda cewa dukkan abin da ya dace a yi wa ma'aikaci ya yi aikin da ya kamata shine a bashi atmosphere da zai sa ya yi aikin nan cikin kwanciyar hankali. Masu girma hakimai, mai girma gwamna yana la'akari da ku da kuma irin muhimmancin rawa da kuke takawa a cikin abubuwa guda uku a ƙasar nan. Na farko shine haɗa kan jama'a, na biyu kawo zaman lafiya wa jama'a, sannan kuma da tafiyar da al'amuran da ya shafi mulki daga ƙasa. Na tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikin mutanen jihar Bauchi zai ce ku 'yan siyasa ne ko kuma don siyasa aka yi wannan abin. Kowa ya cancanci a yi masa ne saboda dalilan da kowa ya sani na a yi masa. Don Allah, an ba ku dama da yawa na ku yi aikin da ya dace ku yi. Babu wani abu da ya wuce wannan. Kuma na tabbatar da cewa a cikin ku waɗanda aka yi musu gidaje an yi musu, wanda ba a yi musu ba kuma za a yi musu gidaje kamar yadda ya dace a yi musu. Amma shauran hakimai da suke kan kujerunsu an ba su motoci domin aiwatar da aiki irin na hukuma. Kuma ba zai zama an ware ku ba. Saboda haka mai girma gwamna ya ci duba yawan ku, namban ku ko, sannan kuma an siyo motoci daidai yawan naku wanda za a ba ku, kuma ku zama kamar 'yan uwanku hakimai na jihar Bauchi. Mu kuma ya sake bayar da umarni na cewa a je a duba tsarin aikinku da albashinku, a inganta shi domin kuma ku kamo shauran ko kuma ku wuce shauran. Wayannan motoci ga su nan guda bakwai ko kuma hakimai guda bakwai. Kowane hakimi za a bashi motarsa. Masu girma ciyamomi, ga ku. Ku sani cewa in aka bayar da mota wa hakimi, ba an bashi mota ne domin ya yi aikin kansa da shi ba, an bashi ne domin ya yi aikin hukuma. Shi ko kaya da aka bayar domin aikin hukuma, ba su kuma ya kamata su ɗauki nauyin gyaran su ba, ba su ya kamata su yi dukkan abin da ya dace ba. Ku ne ya kamata ku ware wani imprest da za a ba su, dukkan hakiman kenan, domin gudanar da ayyuka na cikin palaces ɗinsu da kuma tafiyar da motocin nasu da kuma duk abin da ya dace.
Allah Ubangiji ya haɗa mu da gwamna jajirtacce. Fatanmu shine, roƙona gare ku iyayen ƙasa, ina son hakimai saurare da kyau. Roƙon da muke muku shine, yanda Allah Ubangiji ya mana wannan kyauta, ya ba mu jagora na gari, ya ba mu jagora wanda zai iya jan mutane, to ku taya shi da addu'a, domin addu'an ku yana da muhimmanci, addu'an ku yana saurin karɓuwa. Saboda mai yiwa abubuwan da kuke yi ba ku cika shiga harkan duniya ba, sarauta ne. Ubangiji Allah ya taimake mu. Kuma zan sa kira a gare mu ƴan uwanmu ciyamomi, gashi abin da kwamishina ya faɗa, yana da kyau su waɗannan iyayen ƙasa namu mu agaza musu wajen ganin cewa motar nan bata tsaya ba, domin wannan mota ne wanda su mana aiki. Ubangiji Allah ya taimake mu.